To ga ɗan Liti shi ma yana mana tunga liƙi.
Za mu je ga final, semi final na mai girma gwamnan jihar Kano.
Ɗan daban minista Bahagon Sha'aike.
Fassarar haura benci. Karɓe-karɓe. Me fassarar karɓe-karɓe? A ku da aiki sai sa ya da kun ga mutum kun duba ban gan shi ba, kawai ya tafi karɓar kuɗi. Yo shi ma marokin ɗaya ne, sai ma za a ba maroƙa ya duba, wallahi kar ku ba shi. A san barewa barewa ba za ta gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Allah. Na farko, bismillah ya Allah.
Iye. Ya yi babban magana ba.
Allah ba
Wallahi ya yi babban magana.
Idan ka yi minista ba ka yi gwamna ba, idan ka yi gwamna ba ka je Dafur ba, in ka je Dafur ba ka je Neja Delta ba, kenan. Kai kake magana ka cika a logo, ka ba da 20,000 saboda ka kawo yan sanda. Za a yi na ɗaro hannu da muke jira fa, kai muke jira wannan babu ya gwamnati to yau wannan kai gaishe ka ɗan ƙasa.
To gurin ma da ɗan ƙasa ba da girma ba wayo fa an haɗu fa yau. Wannan haɗuwa ba za a warware haka kawai ba fa.
Ya gaji, katan ya zai ɗauka, zai kokowa, katan ya gaji, katan ya gaji, yawa, katan ya gaji, hankali da ɓangaren ma kuma.
Ya dafa ƙasa da kansa.
Kisa 51, kisa 51. Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah kana ji ba? Dan Allah zo mana. Wallahi da zafi da yawa. Wallahi. Ya ce.
La ilaha illallah. Wani kenan. Yawa, gaishe ka shagon dogon auta.
Ga shagon dogon auta da shi da Bahagon Ramadan.
Wallahi ya yi
Kuma kura uba la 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 la. Bala'i. Shagon dogon auta da Bahagon Ramadan.
Da gaske wallahi yake wasa yawa zai ba aiki.
Ya juya fa. Wallahi Bahagon Ramadan fa ya tasa yaran nan. Daman yana da haushin kana neman mai gidansa. Shagon dogon auta. Wallahi ya yi sumar da shi. Ya mai mummunan hannu. Yaro ya zo neman mai gida, yaro ya sumar da shi. Jiya ta dawo fa tsakanin Tiberus da Bagwar Shahaike, inda Bagwar Shahaike buge Tiberus jiya, to yau ma gashi ya bashi fansa. Wannan dambe ne da yaro ƙarami da wanda ya daɗe a dambe, tsohon hannu, sabon hannu da tsohon hannu. Wannan dambe Bahagon Shahaike yaro ne wanda ya bi matashi ƙarami.
Ya rama wallahi, wallahi ya rama, ya bashi guri ya dafa. Dama ya zo da ita, to shikenan ba ce ba kare bin damo. To ga wani damba na tsakanin Cibiru da Bahagon Ramadan, inda ya buge Bahagon Ramadan a shagon Bahagon Shayake, shi ma ya zo. Ina ya fi ƙarfin yara wallahi, ya fi ƙarfin yaro. Wato fa shagon babba ya koma damban dabara fa.
Masoyanka na can wurin suka ce magana ta gaskiya, ka sun bar maka kuma sun daina baka kuɗi saboda ka shiga tsoro yanzu. Kawai suka ce ka shiga tsoro.
To ga shi nan ba an ce shagon babba ya fara tsoro.
Suka ce tsoro ya kama ka, da haka suka daina baka kuɗi, suka daina ma tafi kadara. Musa sauran tukunya.
To ga shi nan dai an ma shagon babba allura. Bari mu gani wannan allura ta shiga ko kuwa bata shiga ba. Idan ta shiga, yan kallo da kanku za ku gane cewa wannan allura ta shiga. Ai ko wannan allura amma ko matsala mai ƙarfi. Wato ya ki cire tsoro kuma an shege shi, ya ɗau shawara an shege shi. Bagobirin gurma da ya shege shi. To ga dan mana tsakanin dogon Bahagon Zayyanu da shagon yallo da ɗan yalon Sikido. Wannan sabon damba ne, ba a taɓa yin wannan damba ba, amma wannan dambe gashi na dai an taka wannan dambe sai abin da Allah ya yi. Wato dai dogon Bahagon Zayyanu ya zama babba a yan dambe yanzu, saboda haka ya fi ƙarfin yara, sai dai manya yanzu manya ne sa'anninsa a dambe domin ya kawo ƙarfi.
Wallahi gura gura na gidan takalar turan ta sa kawunki na Kabiru Fanno gari.
An faɗi fa, wato dogon Bahagon Zayyanu fa ka ganta ya ƙara ko? Wato wannan dambe ya ce bari ya sha ruwa saboda ya ga kamar ba ta da kyau. To ga dambe nan bayan nan yalo ya samu ciwo a matsalan dambe. To ga wani yaro ne daga ɓangaren Jamus ya karɓi dogon Bahagon Zayyanu. Aiko dan yalo ya ce na wallahi sai an yi damban nan. Dan yalo ya ce wallahi sai an yi damban nan, ya dawo ya karɓi dambansa. Mai ƙarfin Ramadan biyu Sama'ila, wannan dambe babu cuta a ciki ta kuwa. Yanzu fa za a kare wannan dambe da kuke gani. Na gaya muku saura kaɗan. Sai ya dafa ya zaɓa sannan yake bugawa. Wato fa mai ƙarfin Ramadan ya yi ƙoƙari, ƙoƙarin kuma ya dawo. Saura ɗaya. Wato giwa za ta kai, wallahi ya suma da shi. Wallahi kare ya kai ragon layya. Kare ya kashe ragon layya a wannan dambe, inda mai ƙarfin Ramadan sai da ya suma, amma kuma ya zo ya sumar da bi Ismaila a wannan dambe. Wannan abun mamaki ne. Jama'a sun yi mamakin wannan dambe. Gaskiya ne. Gawa ta kan mai rai hakika. Kai. Ga Junior Ramadan yana addu'a za a yi dambe tsakanin shi da za a yi siya addu'a tsakanin shi da Manu shagon garkuwan Cindo. Wannan kocin gudunmaɗa ne yake tsaya a wajen Jamus domin a ga me za a kukulla saboda a yi gaskiya akan wannan dambe. Wannan shine semi final da za a buga tsakanin Junior Ramadan da Manu shagon garkuwan Cindo, kanin garkuwan Cindo. To ga sanan dai kuna kallo wannan dambe ana ta kukulla, ga nan ana ta kukulla, ga nan dai yana ɗaura hannu. Sannan za mu haska muku shi ma Manu kanin garkuwan Cindo yanda yake wannan al'amari shi ma nashi domin ku ga nashi shi ma. To gashi shi ma Manu yana ɗaura hannu, za su yi dambe da Junior Ramadan, shine na semi final ɗin nan da za a buga. Daga wannan dambe sai final wanda Allah ya ba mai rabo ya ɗauka naira miliyan 2.
Gashi nan da shi da kocin Jamus ne wannan a tsaye a wajen Gurmaɗa, domin dai duka dai a kulla gaskiya dai akan wannan al'amari. Shine ake ta wayannan abubuwa da 'yan daure-daure. Kai gwani, baban ka gwani, yayan ka gwani. Eh, masha, okay, masha Allah. To gashi nan dai kuna kallo, an jima kaɗan yanzu nan damban nan za a fafata shi. IVB. To ana bayanin yadda damban zai kasance ranar final. Yau semi final ne ake bugawa a wannan dambe, ga sanan kuna kallo. Masha Allah.
Balarabin gwamna, wallahi ɗan giwa, giwa ne. Mustapha zai zo, Ogan Boye zai zo.
Wato kaji kwamishinan wasanni zai zo, har da Sani Danja shi ma. To ga damban nan za a fafata tsakanin Manu da Junior Ramadan, semi final za a fafata na wannan miliyan 10 na jihar Kano. Wannan shine Manu, ga shi nan kuna kallo. Sannan za a fafata wannan dambe, damban naira miliyan 10, semi final. Duk wanda ya tsallake yanzu to ya kai champion kenan, za shi za a buga final. To ga shi nan dai Junior Ramadan kenan. To ga shi nan dai sun sassara kasusuwa.
Manu, Shagwaro Tunga ya tafi final. Direct. Idan kuma Manu ne ya buge Junior, Alhassan Garko Babu 'yan sanda ya tafi final direct.
Ta kun dai ji, idan Junior Ramadan ya buge Manu, to bagon a shagon Aurin Tunga ya tafi final. Idan kuma Manu ya buge Junior Ramadan, to Alasan ya tafi final direct. To yanzu dai ga damben nan, ku tsaya ku yi alƙalanci yan kallo, domin ku ji abin da ake faɗa tun farko. Idan Gurmaɗa ta buge Jamus, to Jamus ta shiga final kai tsaye. In Jamus ta buge Gurmaɗa, to Gurmaɗa ta je final kai tsaye. Wanda ya rage yanzu sauran Audun Tunga da Alasan a ƙasa kenan. Ga wayannan su ne suka rage, su ne wanda za a buga semi final da su kafin final na rana ita ya zo. To ga dan bana alƙalin wasa ya yi ready, ya hura. Wallahi alƙali ya riga ya hura wannan dambe. Yanzu ana cikin laƙiƙiya, an shiga tasko na dambe, sai dai abin da Allah ya kuma. Junior Ramadan ko kuwa Manu shagon kanin garkuwar Cindo ne. Ga damban nan dai kuma akwai point.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shi ne wasanni da matasa, shi ne ma da wannan kofi. Wallahi alheri Allah, gobe ranar kyau Alhaji Ogan
Wato duk wanda ya tsaya a tsaye yanzu shine na uku, shine yake da naira 500,000. Duk wanda ya bige yanzu yana da naira 500,000.
Shi ma yana gidan nan.
Wanda aka bige kuma yana da 250,000 a yanzu haka. Wanda aka yi final da shi ya kawo ne ya kawo champion, to shine mai miliyan 2. Wanda aka bige yana da miliyan 1. Yanzu wannan a nan za a samu mai 500,000 da mai 250,000 a cikinsu. Dambe ya zo ƙarshe, damben jihar Kano na gwamnan jihar Kano ya zo ƙarshe. To ga damben nan mai kawo muku Di Malam Abbas TV daga nan garin jihar Kano, gidan ciyaman Ɗan Liti. Har yanzu dai ga damben an taka, ba wanda ya kai farmaki har yanzu. Kowa yana tunani me yake faruwa. To ga damben nan kuna kallo. Wato an fara, Mani ya fara kai hari, wato Mani ya ma fara neman point tun kafin a je ko ina. An fita ka wannan dambe. Yawwa, za a baka.
Kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin Dimala 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi ne, da kaga tsada.
Duk wanda ya tsallake cikin wannan dambe ya shiga ɓangaren kuɗi a wannan dambe. Wato Manu fa a shirye yake, a ready yake. A kowane lokaci zaka ga.
Junior Ramadan ma ya saba wahala, amma dai ta wahalar gasa kan Manu ya saba da ita. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan.
Ƙara ƙara ƙaƙa. Ga akuya ga kura.
Ga dai damben nan.
To fa wannan dambe sai an tashi. Da tsohuwar kura da sabuwar kura. Kowa ya yi tsit. To an sha ruwa an dawo a wannan dambe yadda aka yi minti 3 a tsakiyar fili ana fafata. Wato fa idan aka yi wata mummunar kora ba za a iya samun point.
Ai wannan ci gaban wannan same yaushe ne wani ci gaba? Ai wannan dambe ƙwaya ɗaya idan ta yi kisa, Musa sai dai final. Wallahi sai dai final. A kuma yau wannan kai da ƙarfi.
To rai ya ɓaci a wannan dambe fa.
Duk wanda ya kisa ya tafi 1 miliyan, ya tafi miliyan 1. Wannan dambe.
To kaji duk wanda ya kisa ya tafi miliyan 1 a wannan dambe. Da ka buge ka tafi miliyan 1 a wannan dambe.
Duk wanda ya kisa yana cikin miliyan 2. Wallahi ko miliyan 1. La ilaha illallah.
Wato a nan za a samu gwani. A nan za a samu champion na final a wannan dambe.
Kai gwani, uban ka gwani, yayan ka gwani, la ilaha illallah. Babanka ya ci mota, yayanka ya ci mota, ka ci mota dambe, ka iya ka huta.
Wato Manu yana ta rage masa ƙarfi ta wani ɓangare daban. Wato Manu ya canza dambe, yana ta taɓa ƙasa, so yake a miƙo masa sama. Shi kuma yaron ya riga ya dafe ya tare gidansa, ya ba da haƙarƙarin a buga amma ya ƙi miƙa fuskar. Junior Ramadan kenan. Manu ƙanin Garkuwan Cindo ya sumar da shi amma ina. Ya kima mai. An faya amarya mai mugun zafi. An yi amarya. Ya ƙara. Wato inda irin wannan dukan ne Manu yana ɗauke shi. Ana buga buga. Wato turmi na biyu ya kusa ƙarewa a wannan dambe. Dole dama an san za a yi wahala a wannan dambe. To ga dai Junior Ramadan ne ya yi kukin ɗin bindiga. Har yanzu ba a samu point akan wani daga ciki ba. Gurmaɗa da Jamus. Haka damben ta haɗa. Ya zunguro sa fa. Point ba a same shi ba har yanzu. Za a sha ruwa. Turmi na biyu ya ƙare. An kusa samun point amma ba a samu ba. Ga coach nan na Jamus yana ta ƙoƙari. Can kuma ga coach ɗin Gurmaɗa can shi ma Yana ta
Bala uban nan kai. Yaro bai sa shirya da ba.
Ana fafafata wannan dambe.
Gani ba koyarwa ba, yaro sai ya saki. Yaro sai ya saki kansa. Kansa sai ya miƙa. Yaro sai ya miƙa. La ilaha illallah. Ya isa da wannan. Wallahi na ga musu.
Ya tuka mai duka a cikin an koma yayya fice da mangare da jefe. Wato Junior Ramadan fa ana ta wulakanci a wannan dambe. Kai, wato wannan dambe ba sai ka kalla ba, ana wulakanci a wannan dambe. Kai, jarkaniya. Tabbizan. Turmi na huɗu ya kare a wannan dambe. Cikin yaron, wato dambe ba ta ɗau zafi ba. Dan ba ta ƙara ɗaukar lauya a minti na biyar, a turmi na biyar. To ga damban nan, turmi na shida, turmi na shida kenan wannan dambe. Turmi na shida wannan dambe. Idan ma bata kisa ba, sai gobe za a dawo, amma za a ba su 50,000 50,000 su sha ruwa kafin gobe.
Matan arewa na mitin, na arewa sun yi tagumi, matan arewa na mitin, suna addu'a, suka ce Allah taimakawa Jiniya Ramadan.
Kai, wato fa
La ilaha illallah. Mata kudu kuma baya, mata kudu ba a iya kudu koma baya, kuma baya ba da kusa ai ba. Ya uban nan kai, la ilaha illallah.
Kaga wani dambe ana damba ana gwalo.
Sai da shi balarabar gwamna, balarabar gwamna, la ilaha illallah. Wallahi da gwamna girma gwamnan jihar Kano
Wato kibiyan nan ba ta zuwa, kibiyan Manu ba ta zuwa.
La ilaha illallah, wa kaina, subhanallahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, ga dan wannan ana mai kiba kun yi minti 1, sauran ku minti 2 ku je hutu. Subhanallahi, manu bayya.
Gaskiya ana wahala a wannan dambe.
Ka ci motar dambe, baba ka ya ci motar dambe, kai ma ka ci motar dambe. Yaro bai saba ba, yau ba ya sai da wannan. La ilaha illallah. Ayyo ayi gobe sai dole ne. Yau wannan kai, wai Allah ya mai sai ta guri. La ilaha illallah. Ba da ya koma baya
Wato Manu fuska kawai yake so ya samu, fuskar kawai yake so ya samu, amma fuskar bata samu ba har yanzu. Wato saura minti 1 fa. Kai, turmi shida. Ta fi kusa karewa ba. Ya kusa tsallaka layi, amma alkalin wasa ya ce ba haka ba ne, tura ne. A ci gaba, turmi na shida kenan, sura kaɗan ya ƙare. Idan ya ƙare ba kisa ba point, sai dai gobe a dawo a ci gaba da wannan dambe. Manu Junior Ramadan, Dimala Abbas ki kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Har yanzu turmi na shida ya ƙare, sai dai gobe a dawo a ci gaba da wannan dambe.
An buga mugun wasa, sai gobe za a ci gaba.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin fima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.